Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kala ya qaumi ibudullah warjil yawmal akhirah, ku buraci samun lahira man, wala ta'thu fil ardi mufsidin, kada ku dinga yada barna a ban kasa. Ku duba yanzu irin barnar da take yaɗuwa a cikin al'umma. Ita kanta barna tana tasiri wajen rushewa al'umma da lalacewarta. Ba ma wani abu da ya kai ta tasiri in ka ɗauki shirka ɗin. Misali yanzu ka duba yanda TikTok wani tsari ne na banza na yahudanci na iskanci da ya damu mutane. TikTok, matar aure sai ta fito tsirara ta tura wa duniya TikTok, ayan mintuna ayan mintuna sai ya game duniya, kowa ya ga tsiraicinta, kowa ya ga surarta, ba mayafi ba hijabi. A wani lokaci ma su yi baza, a wani lokaci su yi birufin, a wani lokaci ya'yan Hausawa masu magana da Hausa su dinga sumbatar juna da sunan lesbianism, duk a wannan TikTok ɗin. TikTok masifa ne, bala'i ne. Kana ganin yarinya wai mai suna Sadiya Haruna an kamo ta, yan Hizba sun kamo ta da suna sun yi, tayi badala, tayi iskanci, tana da ofis a ina ne, tana da ini har a nan Kano tana da ofis. Iya abin da take yadawa shine tana sai da zakarin roba, tana sai da zakarin roba. Duk budurwar da take so ta lalata kanta ta je za ta siyar mata. Tana tashi ta nuna hips ɗinta, tana iskanci, tana murguɗe murguɗe. Ta bu shekara nawa tana yi, sai rana ɗaya Allah ya ba Hizba sa'a kanta suka kamo ta akan batsalar ta ta yawa. Sai aka samu wasu daga cikin 'yan wasan Hausa wanda mun daɗe muna faɗa 'yan iskan mutane ne, ba tarbiyya suke gina ba, sai kaɗan daga cikinsu suke da nagarta. Har maza daga cikinsu 'yan iska ne mafiya yawa, sai 'yan kaɗan. Ko kwanan da ka je ka ga rawa da iskancin da wani ana ce masa Tahir Fage da shekarunsa tsofe-tsofe, ya doshi 50, ya doshi 60 ko ya ma wuce 60.
Kiɗi nake, a'a da bazar kiɗi nake takawa.
Ka duba irin iskancin rawar da ya yada wa duniya ta gani. Wayannan su ne iyayen al'umma, su ne wai masu shirar da al'umma. Su za ka ga gwamnoni suna kira su yi musu kamfen, su ba su kuɗi, su ake ƙoƙarin gina wa film village wai don su ci gaba da yada wannan iskancin da wannan rashin. Ka duba da kyau ka gani, kaɗan ne mutanen kirki a cikinsu, akwai ba babu ba. Wata irbin da fito tana goya mata baya, wai tana cewa to ai raina mata ma hankali aka yi, domin me idan ɗan talaka ya yi iskanci ɗan Hizba sai je ya kamo ɗan talaka, amma in ɗan mai kuɗi ya yi iskanci ɗan Hizba za sa iya zuwa su kamo. To nan sai ɗan talaka ya gode wa Allah, har yanzu yana da wanda zai gyara mata tarbiyya kenan. Shikenan sai ya tsaya iya nan, ka gode wa Allah. Kai ko ka san cewa a ƙyale ɗan talaka ya rasa duniya ya rasa lahira, babu bala'in da ya fi wannan. Ɗan mai kuɗi ko ya samu duniya ya more, dan ya rasa lahira ɗaya ya rasa, ba fata muke masa ba. Aƙalla ki tafi da wannan tunanin. Amma sai kika fito dan ki discouraging ɗinsu, dan ki lalata aikinsu, har kina cewa 'yan Hizba ɗin nan munafukai ne. Wallahi bata ce musu munafukai ba sai dan adawar ta zuwa ga addinin musulunci. To wanda munafincin ne ya wuce kasancewar ki fasika? Wanda munafincin ne ya wuce kasancewar ki yar fim? Wanda cin amana ne ya wuce abin da kuke yadawa na ɓata al'ummar manzon Allah? Akwai iskancin da ya fi abin da kuke yi? Akwai munafincin da ya wuce halin da kike ciki? Sha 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 kawai. Ka duba yanzu yadda yaran nan suke iskanci fa mala, iskanci na gaske fa mala. Wallahi yanzu babu ɓannar da ba a yi a social media, babu ita. Ana luwaɗi, ana lesbianism, ana kamai. Wannan TikTok ɗin ina gaya muku, shawara ta farko da zan baku shine duk wanda zai iya hana 'ya'yansa mata baligai da matarsa ta aure baliga riƙe wayar da ta shafi Android yayi. In ba za ka iya wannan ba za ka bata da Android, alal aƙalli shay in dai kana so ka haɗu da Allah lafiya, da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ka hana ta duk wani nau'i na chatin kowane iri. Sani kana can kana bacci a ɗaki, yarka tana browsing ɗin blue film, tana kalla kuma tana fingarin kanta. Kuma matan duniya wanda take ganin su ne ado da wayewa sun riga sun nuna mata wannan abun daidai ne, morewa ne, shine cinyewar duniya yanzu, shine cinyewar duniya yanzu. Da fa in an ce akwai zakari na roba, ni da kai mamaki miki. Amma yanzu yana nan a unguwarku ana sai da shi a shago, matan musulmai suna sai da shi. Website ne fa da su, kowace daban da sunanta. Wata wai Munirat Abdulsalam, banda fasikanci sosai za ta dinga nishi na jima'i, Tana yaɗawa, kuma ta kwanta tsirara tana nuna yadda namiji zai sex ɗin mace ko mace za ta yi sex ɗin namiji. Ko wata yarinya ita ma la'ananniya 'yar Kaduna, Allah ya shirya su gaba ɗaya, ita ma haka take yaɗa wannan ɓarnar. Sunanta ya kwanta mu. Suna nan dai da yawa da sunaye cikakku na musulmai, da Hausa da yaren Hausa suke koyarwa, nau'i daban-daban. Kai ka ce a Najeriya babu gwamnati, kai ka ce shugaban da yake rayuwa yanzu ba musulmi ba ne, kai ka ce gwamnonin da muke da su a arewa ba musulmi ba ne, kai ka ce wallahi tallahi jama'a musulunci ya zama da ko in ce musulmai kunna du'afa, mun zama masu raunin da ba ma iya wani katabus. Kuma kar kai mamaki, ko wannan tsaraicin zaka iya ganin sa a wayar ustazin mutum da kake zato mutumin kirki ne, kaga wannan barna a wayarsa. Kuma babu abin da ya taimaka wa wannan abun, ina gaya muku, I'm telling you the fact, ba abin da ya taimakawa wajen yaɗuwar wannan abin ya ƙarfi kamar wannan dai abin da kuke gani fim. Daga shi kowane sababi ya faru, kowane sababi. Saboda fa an ga abubuwa sun ƙine, sai aka zo da Arewa 24. Kuma mutane ba sa son a faɗi wannan, wai za a hana su cin abinci, za a lalata musu sana'a. Kuma duk ɗan fim ɗin da ka zauna da shi, kai da shi one in one, ka ce tsakaninka da Allah, da alherin fim da sharrin fim wanne ya fi yawa? Zai gaya ma sharrin fim ya fi yawa, musamman a rayuwar da ake ciki a yau. Allah kai mana magani. Ci wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilai inna rabbi rahimun wadud. Kadhaba ashabul aikati al-mursalin idh qala lahum shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'uni. Sannan zuwa ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam haka ya kira mutane zuwa ga tauhidi da tsoron Allah. Yace wa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Annabi Ibrahim ya ce ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ku ji tsoron Allah, hakan ya fi muku alkhairi in dai da gaske kuna masu sanin waye Allah. Sai Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wanda Lut baya nufin kalmar Lut din baya nufin luwaɗi kawai, suna ne nashi kawai. Wasu malaman sun ce abin da yasa aka ce masa Lut saboda me? Lut yana nufin jingina zuwa ga abu. Aka ce ba wani mutum da ya ɗamfari Annabi Ibrahim ya yi masa mulazama ta gaske, ya masa ɗalibta ta haƙiƙa irin yadda Annabi Lut ya yi wa Annabi Ibrahim mulazama. Ya bi shi kuma ya ƙaunace shi. Annabi Ibrahim sun ce yana tsananin son shi, sannan ɗan amminsa ne, amminsa ne Annabi Ibrahim. To wannan shine dalili ke ce masa Lot, sai ake kiransa da Lot, ma'ana wanda ya wa Annabi Ibrahim mulazama ta ɗalibta. Lot yana nufin kamar ka ce yaɗe, ka ɗau a luga kenan, ka ɗau ƙasa kai kamar filasta ta gini, ana cewa Lot, lata. An fahimci wannan? Ana faɗar wannan a larabci. To amma Lot ɗin akwai alliwat, shine namiji ya sadu da mace, wannan mummunan aiki ne. Ya za a yi? Sa Abdullahi ɗan Abbas suka ce a hau dutse da ya fi kowanne girma a gari, a wullo tsinanne ya tarwatse ya fashe, kuma yara su bi shi da dutse har ya mutu. Wasu ka ce a'a, irin su Abdullahi bin Mas'ud, a ɗaure hannunsa da ƙafarsa, a haɗa shi da raƙumi ko doki ya ja shi a cikin ƙaya da kunya kunya ya kukkuje ya mutu a haka. Wasu ka ce a'a, a sa takobi kawai a fille maka kai, kar ma a jira wata wata a kansa. Wasu ka ce a'a, a yi masa haddin da ake wa mazinata. Haka malamai suka dinga kutsawa, kowa da abin da yake bayarwa saboda sharrin luwaɗi. Allah kare mu ya tsare mu. Qala ya qaumi haula'i banati hunna athaharu lakum. Annabi Hud ya ce, annabi Lut ya ce haula'i banati, wannan ga ƴaƴana nan mata. Malamai suka ce ba ƴaƴansa na cikin sa a nan yake nufi ba, ƴaƴan al'umma, ƴaƴan annabi ne. Yace haula'i, ga ƴaƴana nan, duk ƴan gidan da kuka gani ga ƴa mace nan ƴaƴana ne. Atuhunna lakum, sun fi tsarki zuwa gare ku, sun fi daidaituwa zuwa gare ku, ku aure su, ku yi mu'amala min qublihinna, ta gaban su, kwa zo ku dinga yin barna irin wannan. Athaharu lakum fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku daina luwaɗi. Wala tukzini fi daifi, kar ku bakanta min rai a dangance da baki na. Mala'iku ne ba suka zo, wai amma saboda ganganci irin na dan adam da hauka, wai ya zo zai sadu da mala'ika, zai luwaɗi da shi. Alaysa minkum rajulun rashid, wai ku a cikin ku ne, inji Annabi Lut, ba mutumin ƙwarai, ba mutumin kirki, ba wani ba dattijo, ba wanda zai gaya muku cewa wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Alaysa minkum rajulun rashid, ba wani da zai tsaya ya gaya muku gaskiya, wannan abin da kuke ba daidai ba ne, rashin hankali ne.
Wai a cikin rayuwar nan da ake ciki, wai har da ƙungiya ta luwaɗi, kuma kullum suna neman a ba su dama a sa musu hannu, wai su ya zamanto namiji zai iya auren namiji kamar yadda ake a Amerika. Shikenan sai namiji ya kama gida wa ɗan uwansa namiji, ya ba shi sadaki, ya je dinga kakare shi da sunan wai mu'amalar aure ake yi. Kai, Allah raba mu da dabbanci. Idh qala lahum akuhum Lut ala tattaqun. Allah ya ce da su, Annabi Lut ya ce da su, ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'uni. Ni fa annabi ne amintacce wanda ba zan gaya muku ba daidai ba, ku ji tsoron Allah, ku yi mun biyayya. Haka Annabi Isa ya kirayi mutanensa ya yi musu wa'azi. Kowane annabi haka ya kira mutanensa ya yi musu wa'azi. Maganganun ga sunan da yawa, 'yan uwa, amma babu lokaci. Abinda muka a babu lokaci saboda yanayi, mun zo a makare, sai a mana afuwa, mu tara wani satin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda.